Bayan ƙaddamar da su da kimanin mako ɗaya, kwamitin da babbar jojin jiha ta kafa, mai shari'a Kulu Aliyu, domin binciken zarge-zargen da ake yi ga mataimakin gwamnan jihar Zamfara, Alhaji Mahdi Aliyu Gusau, ya soma sauraron shaidu a kan ƙorafe-ƙorafen da aka gabatar a gabansa. Mataimakin gwamnan jihar Zamfara, wanda kuma shine ake tuhuma, bai halarci zaman ba, bai kuma wakilta wanda zai tsaya masa a gaban 'yan kwamitin ba. To sai dai sakataren kwamitin, Ashiru Tsafi, ya tabbatar da cewar ya gabatar da dukkan takardun sanarwa da gayyata ga mataimakin gwamnan ta hanyar fasahar zamani ta adireshin su na imel da kuma kafar sadarwa ta WhatsApp, ya kuma gabatar da shaidar isar saƙon ga 'yan kwamitin. Daga baya dai shaidun masu ƙorafi su bakwai sun bayyana a gaban 'yan kwamitin, inda suka kare zarge-zargen da suka gabatar. Daga cikin shaidun da suka bayyana a gaban 'yan kwamitin sun hada da sakataren majalisar zartarwa ta jiha, Abubakar Muhammad, shugaban ma'aikata na jihar Zamfara, Kabiru Muhammad Gayyari, da kuma tsohon babban sakatare a ofishin mataimakin gwamna, Mai Nasara Shehu Bakura, da dai sauran wasu mutane su huɗu. Lauyan masu korafi, Nasiru Jangebe, ya yi ƙarin haske dangane da yadda zaman ya kaya.
Mun zo mun gabatar da korafin gaban wannan panel, kuma an ɗauki shaidu, mun gabatar da shaidu. Illa yanzu kotu, kwamiti ya ce ya ɗaga zuwa gobe domin a dawo mu rubuta address, ko kuma idan wanda ake korafi a kan shi ya zo ko kuma ya turo wakilci, za a saurare su. Da kotu da irin wannan panel, to suna da dokoki masu tafiyar da su, to kuma dokokin nan su ne ake bi tiryan-tiryan, kuma an bi ka'idodin da kamata a bi.
Daga nan dai ne 'yan kwamitin suka ɗage zaman har zuwa ranar Talata 22 ga watan Fabrairun shekara ta 2022 da ƙarfe 10 na safe. Bello Sani Maradun,